Al'allama Jamaluddin Ibn al-Jauzi al-Hambali, wanda ya bar duniya hijira tana da 597, yana cewa: "Alhamdulillahi al-qadimi fala yuqalu mata kana."
La ilaha illallah.
Dukkan yabo ya tabbata ga Allah, sarki marashin farko, wanda ba za a ce yaushe ya kasance ba, saboda ba shi da farko. Don haka ba za ka iya cewa yaushe Allah ya samu ba. Ai wanda yake da farko shi kake neman ka san yaushe ya samu. To shi ko ba shi da farkon, da ka yin tambaya a haƙƙinsa da cewa yaushe, babu yaushe a tare da shi, saboda babu farko a tare da shi. Al'azimu fala ya hawihi makanun, mai girman ma'ana, da haka ya fi ƙarfin wani muhalli ya ƙunshe shi, wala sama, wala ƙasa, wala ar'aishi, wala kursi, wala farshi, wala sara. Wata ala a wani wajen kuma yake cewa: wata ala kamaluhu an ihadatil auhami. Kamalar Allah ta fi ƙarfin cafke-cafken tunaninmu ta kewaye da shi. Laisa bi jismin fa yushbihul ajsama, shi Allah ba jiki ba ne bare ya kama da sauran jukkuna. Wala bi mutajawwifin fa yahtaju ila sharabi, ba mai ciki ba ne, fa yahtaju lisharabi wa ta'ami, bare ya buƙaci ci da sha. Ya zuba su a ina? Inda duk ka ji ci da sha akwai mazubi da za a zuba. To shi ba shi da mazubin da aka ci da sha yayya da su. Kuma a wani wajen yake faɗa: kada sabata inda ulama anna Allah ta'ala la yahwihi as-sama'u wal ardu wala tadmanuhu al-aqdaru. Abin da ya tabbata a wajen malam musulunci baki ɗaya, in ji Shehu Abul Faraji ko Jamaluddini Ibn al-Jauzi al-Hanbali, ci gaba ɗayan malamai abin da ya tabbata a wajen su cewa Allah sama bata ƙunshi Allah ba, kamar da ƙasa bata ƙunshi Allah ba, kuma babu wani sashi, wani bigire da ya ƙunshi Allah tabaraka.